Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah ta'ala wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka, rana ta Talata da muke gabatar da karatu a cikin littafin Khuluqul Mu'min, ɗabi'u na mumini, kyawawan ɗabi'u na mumini, wanda Profesa Mustapha Murad Subhi Al-Azhari ya buga wannan littafi. Allah Ubangiji ya ƙara masa daraja, ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa kuzari, ya kuma karɓa masa wannan aiki ɗin. Yau shine majalisinmu na 19, 29 ko? O, kun ce min 19 ne, na ɗauka 19. Yau shine majalisinmu na 29, majalisi na 29. Mun kammala gaskiya da fa'idodinta da muhimmancinta da sakamakon da gaskiya za ta haifar wa ɗan adam. Wancan sati muka fara tattaunawa game da ƙarya da makomarta da abin da za ta haifar wa ɗan adam a rayuwarsa. Ta wancan karan mun fara tattauna kashe-kashen ƙaryan ya suke. Akwai ƙaryan da ita fitar da mutum daga musulunci ma take gaba ɗaya. Akwai ƙaryar da tana daga cikin manya-manyan zunubai, a manyan kuma ita ce ta gaba-gaba, duka mun yi misali a kansu. Yau akwai kuma ƙarya a mafarki, wanda a mafarki ne zaka ce kayi abin nan, yana daga cikin manyan ƙarya. Wa'annan manya din muka kasa su kashi uku. Akwai ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai ƙarya da zaka danganta mahaifi zuwa ga mahaifin wani kuma ba naka ba ne, ka ce mahaifinka ne. Akwai ƙarya a mafarki ko kuma ƙarya da wasa dan ka ba wa mutane dariya. Wannan duka wanda ya yi su akwai azaba ta tara gare shi. Yau za mu shiga ƙarƙashin ƙarya waɗanda manyan zunubai ne. Akwai rantsuwa akan ƙarya. Ka san ƙarya kake amma ka rantsi, wani daga cikin manya-manyan zunubai. Ƙarya fa kake amma ka rantsi saboda walakanta Allah, saboda rashin girman sanin girman Allah. To yana ga za a karanta mana wannan gurin sai mu ji na.
بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، دال: ومنها اليمين الكاذبة أو اليمين الغموس ليأخذ بها مالا أو حقا ليس حقه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه فقد أوجب الله له النار وحرم عليه الجنة. فقال له رجل: وإن كان شيئا يسيرا يا رسول الله؟ قال: وإن كان قضيبا من أراك. وعن ابن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من حلف على مال امرئ مسلم بغير حقه لقي الله وهو عليه غضبان. قال: ثم قرأ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم مصداقه من كتاب الله عز وجل: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا، آل عمران، إلى آخر الآية. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
An kawo ta a cikin gurinka? Na, kai ka karanta ne?
نعم. ها، ومنها شهادة الزور. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأصحابه: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قلنا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. وكان متكئا فجلس فقال: ألا وقول الزور وشهادة الزور. فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. واو. ومنها القذف فيما لم تره العين بالزنا. وثالثها كذب من الكبائر، وأعني به ما يتحقق به أذى للغير ولو كان ضعيفا، وما يحصل به العبد على منفعة ولو كانت صغيرة، وهذا هو الكذب عند الإطلاق.
Na. To, malam yake cewa yana daga cikin ƙarya wayanda suka kaba'ir zunub ne, manya-manyan zunubai ne, a manyan kuma suna daga cikin waɗanda suke gaba-gaba.
Ya ba mu misalai guda uku, yanzu na huɗu, ƙaryar da tafi kowanne girma a zunubi ma, tafi kowanne zunubi. Misalansu shine al-yaminul kadhiba. Subhanallah, Ubangiji ka tsare mu daga yin rantsuwa ta ƙarya. Ka san abu ba haƙƙinka ba ne, a zo da kai wajen alƙali ka ce wallahi tallahi nawa ne. Ko kuma ka zo shaida baka san haka ba ne, a ce wannan kayan nasa ne, ka ce wallahi tallahi nasa ne. Wannan ita ce ake ce mata al-yaminul ghamus. Yaminul ghamus haka ake kiranta. Kayi haka ne liyakhudha biha malan aw haqqan laysa haqquhu. Kayi wannan rantsuwan ne dan ka karɓi wani malan laysa haqquhu, wanda ba haƙƙinka ba ne. Kayi rantsuwa a gaban alƙali, ko a samu shubuhan wani abu, ko wani abu ya ruɗe, ka san ba naka ba ne. Wannan bawan Allah saboda imaninsa da Allah ya ce to ko za ka rantse cewa naka ne, kai kuma ka san ba naka ba, ka ce wallahi tallahi nawa ne. Wannan take a ce al-yaminul kadhiba, al-yaminul kadhiba aw al-yaminul ghamus. Ita ce rantsuwa ta ƙarya, mutum zai halakar da kansa. Menene hukuncinta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me ya gaya mana hukuncin wanda ya rantsuwa akan ƙarya dan ya ƙwace haƙƙin wani, ko dan ya karɓi haƙƙin wani, ko dan ya barranta ya jefa wani cikin mawuyacin hali? Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito, annabi yake cewa man iqtata haqqa mri'in muslimin bi yaminihi, duk wanda ya yanko, ya karɓo, ya ƙwato, ya sa aka bashi haƙƙin mutum musulmi ta hanyar rantsuwa, ka rantse don a tabbatar maka wannan haƙƙin kuma ƙarya kake. Ba kuma a ɗauki haƙƙi na dukiya kaɗai ba, har haƙƙi na a ce kai ne mai gaskiya. Ana rigima, a faɗi magana, ka ce wani ba haka ba ne, a ce ka rantse, ka rantse da Allah, dan ka rantse a ce wani maƙaryaci ne, kai a ce kai ne mai gaskiya. Faqad aujaba Allahu lahu nar. Annabi sai yake cewa an wajabta wuta sai ta same shi, wuta za ta ƙona wannan maƙaryaci da yake rantsuwa akan ƙarya. Wa harrama alaihi aljanna, kuma aljanna ta haramta a gare shi. Ba kyau, aljanna ta haramta a gare shi. Faqala lahu rajulun, sai wani mutum yana gefen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya manzon Allah, wa in kana shay'an yasiran ya Rasulullah, abin da na rantse aka karɓa na wani aka bani, ko da ɗan kankani ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa in kana qadiban min arak. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko da tsinken aswaki ne na arak, siwakan nabi ɗin nan, ko da aswaki ne, ba shine banza ba. Aswaki kan ba naira 20 ba ne, in ma yayi tsada yanzu mu ce ba 200 ba. To ko da ɗan abin naira 100 ne, naira 50, ka rantse aka ɗauka aka baka ba da haƙƙi ba, za ka shiga wutar jahannama, kuma an haramta maka, ba za ka shiga aljanna ba. Ibtida'an, a karan farko ba za ka shiga aljanna ba, sai mutum ya shiga wuta. To kun ga akwai hatsari, akwai hatsarin yin ƙarya da rantsuwa a abin da ka san ba haka ba ne ba, don ka musguna wani, don ka tozarta wani, don ka karɓi haƙƙin wani. Yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man halafa ala mali imri'in muslimin bighairi haqqihi, duk wanda ya rantse akan dukiyar mutum musulmi ba tare da haƙƙi ba, laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban. Subhanallah, mutum zai haɗu da Ubangiji, Ubangiji yana fushi da shi. Yau ka haɗu da Ubangiji kana cikin fushin Allah, to yau ko fushin mahaifinka ka mutu, mahaifinka na fushi da kai, ka shiga uku, ko mahaifiyarka, to balle haɗuwa da Ubangiji za ka yi, Allah yana fushi da kai. Duk wanda ya yi rantsuwa akan dukiyar musulmi ba tare da haƙƙi ba, ya yi rantsuwa ta ƙarya, to zai haɗu da Ubangiji yana fushi. Sai Abdullahi dan Mas'ud, faƙara alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta misdaquhu min kitabillahi azza wa jalla, ya gaskata wannan magana daga littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana ya kawo aya da take supporting hadisinsa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma hadisinsa annabi ya ishara kamar ya fassara wata aya ce. Wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta wannan faɗin Allah madaukakin sarki, innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawm al-qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Sai annabi ya karanta wannan aya din sallallahu alaihi wasallam.
Menene kusancin ayan da hadisi din? Kaga aka ce duk wanda ya rantse ya karɓi dukiyar musulmi dan uwansa akan ƙarya, zai haɗu da Ubangiji yana fushi da shi. Ran kiyama za ka haɗu Ubangiji na fushi da kai. To sai annabi ya karanta wannan ayan, innal ladina yashtaruna bi ahdillahi wa amanihim thamanan qalila. Su ne Yahudu da Nasara, su ne Yahudu. Lalle wa'anda yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila, suka ɓoye sifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin Alqur'ani, suka jirkita shi da wani abu nasu da suka na son zuciyarsu, liyashtaru bihi thamanan qalila, domin a ba su kuɗi kaɗan. Kuma da suka yi hakan sai su rantsi su ce huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamuna, su yi ƙarya wa Ubangiji. To sai Allah ya faɗa game da haƙƙin su, ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, wannan ba su da rabo ranar tashi, ranar lahira. Wala yukallimuhumullahu, Ubangiji ba zai musu magana ba, wala yanzuru ilaihim, ba zai kalle su ba. Idan ka zo wajen mutum aka ce ya ƙiya masa magana, ya ƙiya kalle ka, me yake nufi? Ya yi fushi da kai. To shi yasa a wannan hadisin in ku duba, laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban, zai haɗa Ubangiji ya yi fushi da shi. Innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wala yukallimuhum Allah fil akhirati wala yukallimuhum Allah wala yanzuru ilaihim yawm al-qiyamah wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Wa suna da azaba mai radadi. Allah ka tsare mu. Ila akhir al-aya, har zuwa ƙarshen aya. Wa minha, yana daga cikin mummunar ƙarya, ita ce shahadatu zur, shaida akan ƙarya. Baka san me aka yi a guri ba, ka zo ka yi shaidan ƙarya, ka ce ga yadda aka yi. Yanzu ya 'yan uwa, al'ummar mu ya take a cikin wannan masifa ɗin? Mutum ne fa bai taba ganin wani ba ma, wallahi bai taba ganin wani ba, amma saboda ɗan kuɗi kaɗan da za a bashi sai ya zo ta cikin taron jama'a sai ce ai wane ne ya ce na yi kaza, ya sa ni na yi kaza, ya ba mu kuɗi ya ce a yi kaza. Kwanan nan akwai wani kes da aka yi, kes ne wanda ta kama har an samu wani an sassare shi da wuka. Da aka kama wanda suka sara da wukan, aka ce me yasa kuka sare shi? Sai suka ce wane ne ya ba mu 150,000 ya ce mu je mu sare shi saboda kaza da kaza da kaza. Aka tafi aka je aka inviting wanan nan, aka kawo shi, babban mutum kuma fa. Aka ce ka san wayan? Ce wallahi bai san su ba. Ku kun san wannan? Suka ce su ba. A kafin a yi musu haka, kafin a tambaya kun a bijiro da shi a gurin su, kawai sai aka zo da mutane haka, mutum biyar shida kawai haka zo da su gurin. Bayan an kira wannan mutumin, sai aka turo aka ce kun san wannan? Suka ce ba san shi ba. Sai aka ce to wuce. Sai aka kawo wani, kun san shi? Ba san shi ba. Sai aka kawo a na uku, sai aka kawo mutumin da suka ce shi ya sa su su yi wannan abu. Dan security sun tabe shi, gaba da gaba ya baku, gaba da gaba ya ba mu, ya ɗau kuɗi ya ba mu, shi ya sa mu aikin nan. Sai aka bujiro shi, kun san wannan? Suka ce ba mu san shi ba. Sai aka wuce, kun san wannan? Aka dan shashantar da su. Sai aka ƙara dawo da su, yanzu wannan kun san? Suka ce ba mu taɓa ganin sa ba. Ba ku taɓa ganin sa ba? Eh. Kai ka taɓa ganin su? Ni ban taɓa ganin. To ai shine wanda kuka ce shi yasa ku yi kaza. Wa'anda aka sa aka yi abun a kansu kuma har sun yi shirin bari a gama shari'a su je su ɗau mataki a kan wannan mutumin, sai duka kowa ya ji kunya. Wallahi yanzu kuɗi ƙanƙani za a ba mutum zai yi kowace irin ƙarya. Kai ba a ba da kuɗi ba ma mutum zai ɗauka ya je ya yi ƙarya a wajen wancan, ya yi ƙarya a wajen wancan, ya ce wallahi tallahi da ni aka yi, wallahi tallahi zai ce da shi aka yi, yana gurin. To haka shaidar zur, baka san yadda aka yi abu ba, ai komai ba, a zo a maka magana a ce zaka je ka mun shaida, ka tafi gaban alkali ka ce wallahi haka aka yi. To mummunan zunubi ne wanda girmansa ya wuce duk inda ake tsammani. Shaida akan ƙarya, ko ka yi magana akan ƙarya, ko wanda tafi kowanne tsanani kuma shine ka je ka taɓa mutuncin wani akan ƙarya.
Musamman masu taɓa mutuncin malamai ko kimar malamai. Manyan malamanmu suna ta ƙoƙari, suna ta karantarwa. Kowa yana ƙoƙari ya ga ya nuna maka ga inda nan in ka bi za ka bata, nan in an bi akwai halaka, nan an bi kaza. Wani ya zauna ya ta ƙirƙiran ƙarya akan malaman da suke amfanar da shi. Wasu ma za ka samu amfanar da shi bayan suna amfanar da shi ta hanyar wa'azi da karantarwa, wasu malaman ma za ka samu da aljihunsa ma suna taimaka musu. Amma za su musu sharri, za su musu ƙarya, za su musu ƙage, za su faɗi abin da ba su san yadda yake ba. Wannan fitina ce. To mafi sharri kuma, wallahi wani har a ubansa yake wa ƙarya. A ubansa ya ƙirƙiri magana ya je ya masa, uwarsa, gidansu, wa da ƙani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa sahabbansa, yana yake cewa: "Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir?" Ba zan ba ku labarin zunubin da ya fi kowanne girma ba? Ku ji fa yadda Annabi ya kira shi. Ba zan gaya muku zunuban da suka fi kowanne girma ba? Ƙulna, sahabbai suka ce: "Bala ya Rasulullah, ka gaya mana ya manzon Allah, muna so mu ji dan mu nisanci haka." Su sahabbai suna neman abu na sharri su ji shi dan su nisanta. Mu kuma muna so mu ji abin sharri dan mu je mu aikata sharri. Haka al'ummar mu take. Qala, sai Annabi ya ce: "To bari in gaya muku su. Na ɗaya, al-ishraku billah, shirka ga Allah tana daga cikin zunuban da suka fi kowanne girma. Ka nisanci shirka ga Allah. Inna shirka la zulmun azim. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafarta wa mushriki. Daura guru, daura laya, zuwa wajen boka, yin imani da wani Allah, ka yadda wani zai iya taimakanka, sujjada wa gumaka, ka yadda da wali zai iya cutar da kai ko zai iya amfanar da kai. Eh? Ka riƙi wani ka ce wai shi waliyin Allah ne, an aiko shi zai yaye maka kaza, zai taimake ka kaza, zai taimake ka kaza. Shirka ga Allah subhanahu wataala. Zuwa wajen boka ka gaskata su, shirka ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine number one. Na biyu, huququl walidain, cutar da mahaifa, sabawa mahaifa. Sabawa mahaifa yana daga cikin mummunan zunubi. Ubangiji shi ya halicce ka, mahaifa suka haife ka, suka yi maka bauta a kanka. Uwa ba ta iya zama, ba ta iya tashi. In ta tashi ciwo, in ta zauna ciwo. Uba kuma yana buge-bugen ya za a yi samu abin da za ta samu lafiya, ya za a yi siyo mata abin da za ta ci ka ji daɗi kana cikin cikinta. Shi ne faɗi nan, tashi nan, shiga nan, fita nan. A ɓata masa rai a neman abincin da za a lallaɓa ka a aiho ka duniya. An aiho ka ɗin shine ya buga can, ya buga can, ya zubar da mutuncinsa, ya taɓa mutuncinsa, barayi su tare su, mota ta ɓaci, ya kwana a jeji, matar ta kwana tana tunani, ba ka da lafiya, ta kwana babu bacci. Amma ka zo ka saba masa kuma ka ce za ka samu albarka? Babu wanda zai ci mutuncin mahaifansa ko yake ha'intansu ko yake musu ƙarya kuma ya wanye da duniya lafiya. Mahaifa ba, ba zai yiwu ba. Allah bai maka lamunin wannan abun ba. Ka taba mahaifanka ka zauna lafiya, Allah ba zai barka haka ba. Ana so ka kyautata musu, ka mutunta su, kuma ko da ba musulmai ba ne, sai ka ba su haƙƙinsu. To wannan shine zunubi na biyu babba, rashin mutunta mahaifa. Ya kake gaishe su? Ya kake kimanta su? Ya al'adarka ta nuna girmama mahaifanka? Dole sai ka yi wannan. Sai na uku. To kafin Annabi ya faɗi na uku, wa kana muttaki'an fajalasa. Mai ruwayan hadisi yake cewa ina kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan guda biyun ya faɗa yana kishingiɗe ne, amma saboda girman na uku fajalasa, sai tashi ya zauna. Wannan hadisin shi ake ce masa musalsalun. Hadisi musalsal shine sai ka faɗi a irin halin ma da aka baka hadisi din. Musalsalun qul ma ala wasfin ata, mislu ama wallahi anba'anil fata, kadhaka qad haddathanihi qa'ima aw ba'da an haddathani ko aw ba'da ma haddathani tabassama. Ka ce sanda ya bani hadisin sai da yayi dariya, sanda ya ban hadisin sai da ya tashi, da ya faɗi hadisin sai da ya ɗaga kai ya kalli sama. Wannan musalsal ne, ka faɗi sifa saboda tsantsan haddanka, har irin halin da ya baka hadisin sai da ka faɗa. Kadhaka qad haddathanihi qa'iman Aw ba'da an haddathani tabassama. Ka ce ai ya bani hadisin qa'iman, lokacin yana tsaye ne. Aw ba'da an haddathani, ko kuma bayan ya bani hadisin, tabassama, sai ya murmushi. To nan wajen wa kana muttaki'an, annabi yana kishingide, fajalasa, sai tashi ya zauna, dan zai gaya mana na uku saboda girman na uku ɗin nan. Qala ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, ya ce da faɗan zur, maganan ƙarya, da kuma shaida ta ƙarya, magana ta ƙarya da ba ta da tushe, da kuma ka je kai shaida akan ƙarya, magana ta ƙarya ka je kai shaida akan ƙarya. Annabi ya faɗi ta saboda girmanta. Me za ka samu? Wa minha, yana daga cikin babbar ƙarya, alqadhfu fi ma lan tarahu al-ainu bizina. Kayi ƙazafi cewa wance mazinaciya ce alhali idonka bai gani ba. Wannan mummunan ƙarya ce. Wance mazinaciya ce, wane mazinaci ne, wane ɓarawo ne. Amma dai ƙazafi galibi ana kai shi kan zina ne. Wane ɗan liwaɗi ne, wacce ‘yar lesbian ne, wance mazinaciya ce. Ubangiji ke cewa innal ladhina yarmuna al-muhsanati mu'minati al-ghafilat, innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-mu'minati, innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat. Ko wanda yake, duk wanda yake jifa yayi kazafi ga katangaggiyar mata da bata taba zina ba, bata santa ba, ghafilat, ba ta da hankali ma, ko in ce wawuya ce. Me yake nufi wawuya? Ita hankalinta ma kwata-kwata baya tafiya kan gurin, tunaninsa ma ba ta yi a rayuwarta, bata taba tunanin haka ba. Ka ce ta yi zina, lu'inu fi duniya, ko Allah ya tsine wanda ya haka tun daga duniya. To haka kanin ka ce mutum ya yi zina, ka ɗauki wani mummunan mummunan abu ka danganta don ka zubar masa da mutunci, Allah zai tsine maka. Wannan kuma galibi abin da ke faruwa yanzu kenan, a ɗauki mai mutunci a zubar masa da mutunci, zubar masa da mutunci. Wannan shi ne abin da yake faruwa a society mu. Ƙarya, musamman mata, kuna bari ana tafiyar muku da imaninku. A je gidan biki a yi ta ƙirƙiran abin da ba sani ba, a ɗauki waya a buga waccan a faɗi ƙarya, a buga waccan a faɗi ƙarya, a haɗa gulma tsakanin waccan da wancan, a raba wacce da wance, a haɗa wani da wani. Wallahi duk mata masu haka, na rantse muku da girman Allah. Wani yaro ya yi research, research ɗinsa ya rubuta, ya yi sa questionnaire ga mutane na anguwanni game da mata da aka sani sun kware a harkar annamimanci da gulmace-gulmace da cin haƙƙin da shiga haƙƙin mutane. Mutum nawa ka sani? Mutum ɗaya ko biyu ka sani? Don Allah, in sun kai shekara 50 ko 60 ko 40 a rayuwa, ya halin da suke ciki a yanzu? 75% dukkansu za ka samu wasu wallahi sun tabu, kwakwalwarsu ta tabu. Wasu za ka samu suna nan kamar mahaukata, rayuwar al'amarinsu ya wargaje. Wata za ka samu an sake ta shekaranta 10 bata samu mijin aure ba. Wata za ka samu 'ya'yanta sun zama mashaya marasa kan gado. A cikin analysis na yaro, a research ɗinsa na annamimanci da gulmace-gulmace na mata, menene ƙarshen lamarinsu ake samu, outcomes da result ɗinsa na abin da respondent suka yi registering. To wannan waƙi ne, wannan reality ne. Kuma na baku assignment: duk mutumin da ka sani cin mutuncin mutane, ƙazafi, gulmace-gulmace, haɗa guri, ka saurari ƙarshensa. In ya tsufa, ka duba irin tsufan da zai yi. Ka ɗauki wannan, in dai bai canja ba, bai daina ba, ku duba irin tsufan da zai yi. To annabi saboda girman al'amarin sai da ya tashi ya zauna. Sahabbai suka ce fa ma zala yukarriru hatta qulna laitahu sakata. Annabi bai gushe ba yana ta maimaita qauluz zur wa shahadatu zur saboda girmanta. Shaidar zur, faɗan magana ta ƙarya, shaida ta ƙarya, faɗan magana ta ƙarya. Annabi ta maimaita girmanta har da muka ce ka ina ma manzon Allah ya shiru saboda girman wannan magana din. To wannan mun yi magana na uku, na gabansa kuma shine alqadhul musanat. Wa thalithuha, to yanzu mun gama kashin ƙarya na ɗaya, ita ce wanda take Fitar da mutum daga musulunci shine kai wa Allah ƙarya, kai wa manzon Allah ƙarya, ko kuma ka ƙaryata Allah, ka ƙaryata manzo. Muka zo ƙarya ta biyu, ita ce ƙarya wanda manyan zunubai ne, shine muka faɗi misalanta, muka ba da guda bakwai ko? To yanzu ƙarya ta uku, kadibun minal kaba'ir. Ga wata ƙarya kaba'ir ne amma ba akbarul kaba'ir ba. Ita babban zunubi ne amma bata kai babban babban ba. Kun ga yanzu mun yi manya-manyan ne na kaiwa makura, to yanzu kuma za mu yi manyan zunubai amma ba su kai irin shaidar zur da ƙazafi na zina ba, ba su kai irin wannan ba. To shine malai yake cewa wa'ani, abin da nake nufi bihi game da wannan ƙaryan, ma ya tahaqqaqu bihi adan lil ghair, shine wanda zaka cutar da wani, walau kana da'ifan, ko da mai rauni ne. Wa ma yahsulu bihi al-abd ala manfa'a, da kuma ƙaryan da zaka yi dan ka dan samu dan amfanuwa haka, ko da ka dan ba wa kanka kariya, walau kanat sagira, ko da dan kankani ne abin da zaka amfana da shi. Wa hadha huwa al-kadhib inda al-itlaq. Wannan shine ƙarya kawai, normal ƙarya da muka sani. Normal ƙarya kabira ce min kaba'iriz dhunub, amma bata kai akbarul kaba'ir ba. Normal ƙarya. Na huɗu, ta huɗu.
ورابعها كذب من الصغائر، ويقصد به ما لم يترتب عليه ضرر مع وجود مصلحة أخرى، وأصله أن يكون مع الصبيان حثا على فعل أو نهيا عن عمل. ففي الحديث أن الصحابية قالت لولدها: تعال أعطيك، فسمعها النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أتعطينه؟ قالت: نعم. قال: لو لم تعطه لكتبت عليه كذبة. ولا يليق بمرب أن يلتزم هذا السلوك في تربية ولده أو تلميذه. خامسها كذب مباح، وقد يكون مندوبا أو واجبا، وذلك بالموازنة بين المصلحة والمفسدة والضرر والنفع والخير والشر. لذا تعين جواز الكذب في الحرب والصلح بين الناس، وحديث المرأة زوجها وحديث الرجل زوجته في الحب وما يقربه لوضوح المصلحة. عن أم كلثوم بنت عقبة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا. قالت أم كلثوم: ولم أسمعه يرخص في شيء مما يقول الناس إلا في ثلاث: الحرب والإصلاح بين الناس، وحديث الرجل امرأته، وحديث المرأة زوجها. وضابط ما يجوز من الكذب إن الكلام وسيلة إلى المقاصد، فكل مقصود محمود يمكن تحصيله بغير كذب يحرم الكذب فيه، وإن لم يمكن تحصيله إلا بالكذب جاز الكذب. ثم إن كان تحصيل ذلك المقصود مباحا كان الكذب مباحا، وإن كان واجبا كان الكذب واجبا. فإذا اختفى المسلم من ظالم يريد قتله أو أخذ ماله أو أخذ ماله وأخفى ماله وسأل إنسان عنه وجب الكذب بإخفائه. وكذا لو كان عنده وديعة وأراد ظالم أخذها وجب الكذب بإخفائها، والأحوط في هذا كله أن يواري. ومعنى التروية أن يقصد بعبارته مقصودا صحيحا ليس هو كذبا بالنسبة إليه، وإن كان كاذبا في ظاهر اللفظ وبالنسبة إلى ما يفهمه المخاطب. ولو ترك التروية وأطلق عبارة الكذب فليس بحرام في هذا الحال بناء على الحديث السابق، والورع الوقوف عند التروية.
Na'am. To nan gurin sai malam ya ce mana ga kuma wani nau'i ta ƙarya, ita ce kadibun minas saga'ir. Ƙarya amma ita wannan bata kai kabira ba, tana daga cikin saga'irud zunub. Ƙarya ce amma saga'irud zunub. Yasa kowane zunubi matakai matakai ne. Wa yuqsadu bihi, ya ce abin da ake nufi da shi, malam ya tarattab alaihi dararun ma wujudi maslahatin ukhra, wanda ba a samu cutarwa ba a cikinta. Wa asluhu an yakuna ma'a sibyan, ko asalinta shine irin wanda ake yi tare da yara. Kai wa yaro ƙarya, wannan ƙaramin zunubi ne amma ƙarami. Hattan ala fi'lin aw ala fi'lin aw nahyan an amalin, ka kwadaitar da shi ya aikata wani aiki ko kuma ka hana shi aikata wani aiki. Fa fil hadith, wannan ƙaramin zunubi ne. Akwai yar ƙaramar ƙarya, yar ƙaramar ƙarya, amma zunubi ne fa, zunubi ce ƙarami ita ma. Kamar kawai wani ya dawo ne kuma ka sai ya dawo, ka ce bai dawo ba, Ka yi ƙarya amma ƙarama. Da shi Sheikh Uthaymeen ya ba da misali, rahmatullahi ta'ala alai, ya ce bai kai ƙaryan da za ka yi don ka karɓe haƙƙin mutum ba. To malam nan kuma sai ba mu misali kamar ƙarya a yaro. Ya zo a cikin hadisi anna sahabiyatan, wata sahabiya, qalat li waladiha, ta gaya wa ɗanta, ta'al utik, zo in baka, zo ka karɓa. Yawwa, kamar a wajenmu, zo ka karɓa. Kaga in yaro zai gudu, idan yaro zai fita waje ko ya ce zo mana, zo ka karɓi minti. Ba haka muke yi ba? Wannan ƙarya ce, zunubinta amma bai kai zunubin babbar ƙarya ba, amma fa akwai zunubi ɗin. Zo ka karɓi minti, kai ya ka taho karɓi, sai ka ga yaro ya juyo, ka hana shi fita. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa sami Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sai ya ji tana cewa yaro ko zai fita ne ko zai zo in baka, zo ka karɓa. Sai Annabi ke cewa kin bashi kuwa? Qalat na'am, tace na bashi, da na kira shi nace zo ka karɓa. Qala law lam tu'tihi la kutibat alayki kadhiba. Yace wallahi da baki bashi ba, da mala'iku za su rubuta ke makaryaciya ce. Mala'iku za su rubuta kin yi ƙarya, za a rubuta miki ƙarya guda ɗaya. Yaro fa, yaro in har zaka ce zo karɓi, to ko in baka bashi ba ka yi ƙarya. Allah ka tsare mu. Abdul Muhsin. Na biyar, kadhibun mubah. Akwai ƙaryan kuma da ta halatta. Akwai ƙaryan da ta halatta saboda ko la yaliqu bi murabbin. Yawa malai ce wala game da ƙarya wa yara, zo ka karɓa kuma ka hana shi. Wala yaliqu bi murabbin, bai dace ga mai tarbiya ba, an yaltazima hadha suluk, a ce wannan ita ce hanyarka, fi tarbiyati waladihi, a tarbiyan ƴaƴanka, aw tilmidihi, ko kuma yaranka. A nan gurin ƴaƴan uwa masu kallon mu, har yara, duk abin da kace za ka yi wa yaro, ka yi ƙoƙari kan ranar da kace za ka masa ya zo baka masa ba. In kuma da uzuri, ka zo ka karanta masa uzuri. Don Allah ku yi haƙuri, mun samu uzuri kaza, kuma har sai ka ba wa yaro haƙuri. Zan siyo maka kaza in na fita, sai ka manta, to kira yaron. Ko yaron ya manta bai tambaye ka abun fa, in kai ka tuna, kira shi. Muhammad, Abdallah, wane ne? Ni na ce zan siyo maka minti, wallahi na manta. Kai haƙuri, amma in Allah da za a siyo maka wani lokaci. Ka ce za ka musu kaza sai ka manta, kira suka ba su haƙuri. Kar ya zamana kana cewa yara ne, mene suka ba umarni ake musu ba? Eh, umarni ne, amma kuma tarbiya kake musu. Yadda kake musu, su kuma sun girma za su yi wa babba, su ce wa abokinsu zan ma kaza, su shanya shi a manta da shi a gurin. Shikenan ka koya wa yaranka haka. Amma koya musu uzuri, koya musu ko cewa in abu bai yiwu ba, ka gaya musu sababin da yasa bai yiwu ba. Koya musu ba da haƙuri. Kar kun manta fa wannan yaron da Annabi ke cewa kin bashi, yaro fa ƙarami ne fa, bashi da hankali. To na biyar, akwai ƙaryar da ta halatta, wani lokaci za ta yi zama mustahabbi, wani lokaci ma wajibi ne ka yi ƙaryan, wajibi ne ka yi ƙaryan. Amma na wannan lokacin za ka duba maslahan guda biyu, maslahohi guda biyu. Malam yake cewa zalika bil muwazanati bainal maslahati wal mafsada wad darar wan naf wal khairi wash shar. Zaka duba khairin abin da zaka yi ƙarya a kansa da kuma rashin yin ƙarya, duk sai ka duba kowane guda ɗaya. Wannan akwai maslaha, in akwai maslaha zaka yi dan ka fita, dan ka samu mafita. Dan haka ƙarya ta halatta a filin yaƙi, a halin yaƙi, a filin yaƙi, da kuma sulhu tsakanin mata da mijinta, da kuma sulhu tsakanin, da kuma zancen afwan wa sulhu bainan nas, da kuma sulhu tsakanin mutane. Mutum biyu suna faɗa, suna rigima, wannan in ya zauna zagin wannan yake, wannan in ya zauna zagin wannan yake, sai ka je gurin wani ka ce kai, ai jiya na zauna da wani, ashe kun samu saɓani da shi, ban ji daɗi ba, amma na ji daɗin kuma yadda wanan nan ya mun a kanka, ai da ya riƙa ambaton alkhairanka Ya riƙa faɗan alkhairinka, ya ce shi yanzu damuwarsa ma so yake mu ku haɗu, ya baka haƙuri, ku yi sulhu, kuma ƙarya kake. Wannan farar ƙarya kenan. Kuna gamawa sai ka lallaba ka koma wajen wancan, sai ka ce yanzu daga wajen wani nake ai, ashe kun samu saɓani, amma na ji daɗin gaskiya yadda ya handling saɓanin nan. Ai cewa ya yanzu so yake ku haɗu, wallahi ya baka haƙuri, ya yi nadaman abin da ya faru, ai ya tuttuno abin da ka yi masa na alkhairi, ya ce yanzu duk alkhairin da ka masa ma wannan abin zai sa a yi kaza, zai sa a yi kaza. Ni yanzu da za ka yi mun izini ma sai in zo maka da shi. To kaga ka yi ƙarya a can, kana cewa yana so ku gaisa, wannan ma yana ce yana so a yi kaza, shi ne ka su kowa yana so a yi. Ana haɗuwa shikenan, sai ga an samu daidaito. To wannan ƙaryan ta halatta. Haka kuma ƙaryar miji akan mata da ƙaryar mata akan miji. Ka yi wa matarka ƙarya, amma ba ƙaryan da za ka taɓa haƙƙinta ba, ƙarya da zai ƙara muku soyayya. Ka dawo ta maka abinci mai kyau, watakila akwai ɗan wani ciwo a zuciyarta, ko kana ga tana cikin damuwa, kana so za ka cire mata damuwanta. Kai wancan, Allah dai miki albarka, ni daɗi na da ke a duniyan nan, anya akwai irin ki ko za a samu? Babu ai. Wallahi kuma ƙarya kake. To kuma mata suna son irin wannan, mata suna son irin wannan. A yi kitso, ka ce ni wannan mai kitson duk garin nan bana jin ko tafi ta iya kitso. Yanzu ka in dai har za ka yabi mai kitso, to wanda kitso aka yi mata kitson fa, ka ce to balle kuma ke da aka yi wa kitson, ke kin ga yadda kika yi kuwa? Kin duba kanki a madubi? Ta ce na duba. Ta ce ai kin bata kanki, ai ni ne madubin. Wallahi kin kyau, kin yi kaza, kai faɗi duk kalmomin, kuma wallahi ƙarya ne. To haka matan su ma. Mun je wani taro kwanan nan na wata ɗalibar mu, na ga za ku gan shi ma, mun yi shi live. Mijinta ya yi ritaya aiki, bai sani ba. Baiwar Allah nan, Allah ya mata albarka. Muna kira ga mata su ɗauki irin wannan abun. Bai sani ba, a ranar da zai sauko daga Abuja, daga gurin aikinsa da zai dawo, ƙarfe nawa zaka sauko? Ƙarfe kaza. Ta ware kuɗi masu maƙudan kuɗi da yawa, ta yi shirya masa walima, ta kira malamanta. Sannan akwai aminansa na kusa, ba ma a garin suke ba. Ta ce don Allah ina gayyatan ku fatan alkhairi na mijina, ma don Allah kar ku gaya masa za ku zo. Wallahi ina gurin, ni ina daga cikin wayanda aka gayyata, malamanta da za su dan faɗi kalmomi biyu a wajen. Ta tafi airport ta taro shi, ya ce wallahi bai san inda za a je ba. Kawai ya zo ya ga guri an cika, ga kaji, ga waye, ga abubuwa, ga kayan ciye-ciye, ga kayan shaye-shaye a sha, amma ba na maye ba wallahi. Kuma packet ne, duk wanda ya ɗauki packet ɗin na wallahi ka san an yi maka shiri. Wallahi mutumin nan bai sani bawan Allah. Ya zo shi Sheikh Tahir Ilyasin ya gabatar da ni, na ɗan yi bayanai, ya gaya min wasu abubuwa ma da ban sani ba, na ƙara faɗa a gurin. Shi ma ya zo yi bayani. Matan nan da ta taso, kalmanta na farko ta ce tana so a taya ta murna. Murnan ko shine wannan bawan Allah ba ta jin a duniya Allah ya yi namiji, in ka cire irin annabawa da sahabbai da kaza, a duniyar mu ta yanzu ba ta jin an yi namiji irin alhajin wananta. Ka san wallahi akwai ƙarya a maganar nan. So da akwai mazajen da suka wuce haka, amma a haƙƙin kanta na'am za ta faɗi wannan magana. Ta riƙa faɗan alkhairi, ta riƙa faɗan alkhairi. Bawan Allah da na ga kamar bari yake, aka gama ya dawo, wallahi da ya karɓi loudspeaker, irin waɗannan kalmomin ya ƙara mayar mata a gurin nan. Abokanansa da suka zo suna magana suka ce, ya ce wallahi bai san waɗannan abokanansa ma za su zo gurin nan ba, bai sani ba. Ya ce to haka halin wannan baiwar Allah take. Ya ce wallahi wannan baiwar Allah ba shi da babban abokin shawari sai ita, ba shi da kaza sai kaza, ba shi da kaza sai kaza. Abokanan suka ce mu shaida ne akan yadda ta riƙe ka, ka riƙe ta. Allah ya ƙara wa mazaje irin wannan soyayya da matayensu. Ka gani, ya zo ya zuga matan nan, Bai san ni kuma yadda nawa suke su ma duk duniya ba irin su a ta yanzu, duniyar yau. Ba haka ba ne? A'a. Excellencies kenan. Allah ya ƙara musu albarka. To haka ake so. To wannan ƙaryar ta yi. Ƙaryar ta yi. Kuma har lada ma take da ita. To shine abin da malai ta hadithur rajuli zawjatuhu fil hubbi, a harkokin soyayya, wa ma yuqaribuhu li wuduhil maslaha, da abin da zai kawo maslaha. Bari nan baku labari wani da ya zo yin, da ya shiryo nan ƙarerai lokacin da zai yi aure. Kai, ko da ke ba zan faɗa ba. Kar mata suna kallon program ɗin, za a gani yanzu namiji in ya zo yana faɗan waɗannan a ce ai irin wancan namijin ne. A'a, cikin sauƙi, matarka za ka yi aure, ai ga yadda za a yi. In kai sa'a wallahi ta baka kaso mai yawa na kuɗi na taimakon abu. Ya za mu yi to yanzu, ya za mu yi? Wannan duk abin da na faɗa akwai hadisi. Akwai hadisi, hadisin Ummu Kulthum bintu Uqba radiyallahu anha qalat sami'tu Rasul yaqul, tace na ji manzo Allah cewa laysal kadhabu allazi yuslihu bainan nas fayunmi khairan aw yaqulu khairan. Ba ƙarya ba ne, ba maƙaryaci ba ne wanda ya ƙarya dan ya daidaita tsakanin mutane, dan ya aifar da alkhairi ko ya faɗi kalman alkhairi. Qalat Ummu Kulthum, Ummu Kulthum sai take ce walam asma'ahu yurakkisu fi shay'in, amma fa ku sani annabi bai taba ba da sauƙi za a yi ƙarya ba mimma yaqulu nas, game da mutane su ba, illa fi salatin, sai abu uku. Kar ku ji na ce sulu ƙarya, a'a, banda abu uku annabi bai ba da dama a yi ƙarya ba. Na ɗaya, alharbu, a yaƙi. Idan an zo gurin yaƙi, duk kalmar da za ka faɗa ta ƙarya don ka rikita abokanan gaba, ka ƙarawa musulmai ƙarfin gwiwa, ka ce ai yadda kuke ɗin nan, ku ci gaba da bugawa, nan da minti 20 akwai ɗauki yana zuwa muku, kusan mutum 250 suna zuwa. To da ka yi ta bugawa, za su ƙara ƙarfin gwiwa. To dole sai an yi yaƙin. Kuma ba a so a shiga yaƙi da abin nan, da kasala da tsoro. To sai ka ƙarfafa musu, lalle fa akwai ɗauki yana nan tafi, akwai kaza. Mun samu labarin ma sun tsorata, wasu ma tawagan da suke zuwa na kafirai sun ma gudu, sun zaga waje kaza, wa'annan kuma nawa suke? To wannan irin ƙaryar ta yi. To ita ce a yaƙi ne kawai annabi yadda mu a yi ƙaryar. Wal islahu bainan nas, da kuma sulhu tsakanin mutane. Wa hadithur rajul imra'atu, da kuma mutum zancensa ga matarsa. Wa hadithul mar'ati zawjaha, da kuma zancen mace ga mijinta, kalmomi na soyayya a miji. Wani yana ba da labari ya ce, wai ya zo yana ba wa matarsa labari, ce shi yana mamaki, wai sai ka ga mutum wai ya ɗau kuɗinsa ya je ya auro balarabiya, ya auro balarabiya, ko wai ana cewa wai irin 'yan Indiya waye ɗin nan, wai da kuɗin mutum. Ce haba, haba, yadda Allah bani irinki, me zan yi da su? Me haɗa ni da su? Sai fito daga bakin sai ce, amma fa ka san ƙarya kake mata ko? Ko ƙarya ne abin da za ka gaya mata kenan. Abin da za ka gaya mata kenan, kalmomin da za ka ƙara mata danƙon soyayya, samu kusanci. Allah ya mana tawfiki. Wa dabitu ma yajuzu min al-kadhib. Malam yake cewa to ka gane fa abin da ake so za a yi ƙaryan a cikinsa ya zama na gwargwadon buƙata ne. Fa innal kalama, shi zance, wasila ila al-maqasid, shi yake kai ka zuwa gaci, shine zai kai ka gaci. Fa kullu maqsudin mahmudun yumkinu tahsilu bi ghairi al-kadhib yahrumu al-kadhib fihi. Duk abin da ka san abu ne mai kyau, kuma za ka iya samunsa ta hanyar faɗan gaskiya, to haramun ne ka yi ƙarya. Duk abin da ka san abu ne kyakkyawiya, ko ba ka yi ƙarya ba za a same shi, to ba za ka yi ƙarya ba. In kuma abu ne ba yadda za a yi ba za ka kuɓuta daga sharri ba sai ka yi ƙarya, to nan kuma za ka ya halatta ka yi ƙarya don ka kuɓuta daga sharri. Sharrin da za a cutar da kai, ba kuma sharrin da zai taɓa haƙƙin wasu ba, fa a gane shi ba. Dan mutunci bai fi mutunci ba.
Ko kaɗan mutunci bai fi mutunci ba. A nuna maka bindiga za a harbe ka, a ce sai ka yi alfasha da waccar matar. To yanzu don me yasa za ka yi alfashan nan? Ba don ka kare mutuncinka ba ne? To ita kuma mutuncin ta fa? Kun gane maganar nan? Za a harbe ka, ko ka harbe ta ko ka yi alfasha da ita. To haramun ne kai ka yi, saboda kai mutuncin kake so ka kare don kar a kashe ka. To ita ma mutuncinta ne, kar ka je a ci mutuncinta. Domin wata matan aka yi zina da ita da ƙarfi, har ta mutu wallahi tallahi ba za ta samu kwanciyar hankali ba, depression. Sannan kuma wa ya gaya maka in kai zinan, wanda ya ce zai kashe ka, wa ya gaya maka in kai lalata da matar ba zai kashe kan ba? Wa ya gaya maka ba zai kashe ka ba? Akwai babin da babu lalura, lalura ba ta aiki. Shi yasa suke faɗan ka'ida, lattirara fi zina, lattirara fi zina, babu lalura a harkan aikata zina, babu lalura. Malam Usaimin an masa wannan tambaya din, ya duk inda aka biyo da shi ya ce no, babu, babu. Kai ƙarshe ma sai yake cewa wani ƙasar musulmai ne za su shiga irin mawuyacin halin nan da har za a ce mutum sai ya zina ya nemi abin da zai ci? Wani a gaya min ƙasar da ta shiga haka. Sai na faɗi wata kalma dama nake cewa dai mutumin banza ne dama, dama yana son hakan. Sannan suka ce in kuma namiji ya yi, babu namijin da za a takura shi ya yi zina, a yadda zina ne, sai dai in ya yi zinan gabansa bai tashi ba. In dai gabansa zai tashi, ƙarya ne, ba lalura ba ne, kuma ba za a samu ba. Suka ce nan ma sai an ɗauko mutum da mutum an goya su da ƙarfi. In ko an zo goyawa gabansa ya tashi, to ya zama ba zina ba ne, ƙarya yake, ai ya zama zina ce, ba lalura ba ce. To nan gurin na kawo muku maganan ƙarya ne, kar wani ya yi kiyasin su a wannan babin. Wannan mun faɗe ta, babu haƙƙin kowa a cikin ƙarya. Haƙƙi ne wanda za ka kuɓutar da kanka, babu haƙƙin kowa, ba za a taɓa mutuncin kowa ba. Za ka kuɓutar da kanka ne kaɗai ba tare da ka shiga mutuncin wani ba. Wa in lam yumkin tasiru illa bil kadhibi jaza al kadhib. In ba yadda ka iya sai kai ƙarya, ya halatta kai ƙarya. Thumma in kana tasiruhu dhalika al maqsud mubahan kana al kadhib mubahan. Idan wannan abun mubah ne, shi ma ya zama mubah. Wa in kana wajiban kana al kadhibu wajiban. In wajibi ne, ƙaryar ma ta zama wajiba. Fa idza iktafa al muslimu min zalimin, da musulmi zai haɗu da wani azzalimi, ya ka ji tsoron wani musulmi ya ji tsoron wani azzalimi da yake son kashe shi, aw akhdh malihi, ko karɓan dukiyansa, wa akfa malahu wa su'ila insanun anhu, sai ka ɓoye dukiyarka, sai aka tambaye ka ina kuɗinka yake, wajabal kadhibu bi ikhfa'ihi, wajibi ne kai ƙarya ka ɓoye kuɗinka. Kun ga nan ba ta bakin kowa ba, nan ka yi ƙarya nan ka ɓoye haƙƙinka. Ko wannan fa illa lura ta shiga. Wa kaza law kana indahu wadi'a wa arada zalimun akhdha, wa arada zalimun akhdaha. An baka ajiyan wani abu, sai wani azzalimi ya zo zai karɓe ta. Wa ya wajaba kai ƙarya dan ka ɓoye kayarka, ya wajaba kai ƙarya dan ka ɓoye kayarka. Wal ahwatu, amma abin da yafi ba ƙaryan za ka yi ɓalo-ɓalo ba, fi hadha kullihi, a duka wannan al'amarin, an yuwari, kai tauriya, ka nemi wata kalma da zahirinta ƙarya ne, amma an tashi za a gane gaskiya ne. Kar ka yadda kai ƙaryan, kai kalman da zai ɗauki harcen damo. Eh? Wa zai ba mu wani abu na harcen damo? Barayi ne suka shigo gidanka, kana da 100,000, sai suka tambaye ka akwai kuɗi, me za ka faɗa? Wace kalma za ka faɗa wanda ba ƙarya ba ce, za mu iya ɗaukan ta ƙarya, za mu iya ɗaukan ta gaskiya? Na? Eh? Ah, to ai su ai bara in yazo babu ruwan wai ya ce na? Yawwa, ga alaran Allah ya maka albarka. A'a, a'a, kana da shi, kana da shi yanzu. Ai cash, misalin kana da cash, ya zaka faɗa? Zaka ce wallahi tallahi ba ni da kuɗi, amma kana nufin a yanzu a jikinka, alhali suna can lungu. Wallahi tallahi ba ni da kuɗi.
Sai barayin sun fita, sai ka ce, "Amma fa ya Allah a jikina." Eh, ai ba za su yadda su karɓi transfer ba, ai sun san sharrin transfer, ai za a bi su a yi tracking ɗinsu. So yanayin basiranka, yanayin yadda in ka shiga masifa za ka yi ƙaryar da ba ƙarya ba ce. Za mu zo mu samu kisan Annabi Ibrahim yanzu yanzu na gabanmu, mu ga abin da ya yi da dabarbarun da ya yi da kalmomi da ya kai, kuma basiranka za ta iya sawa kake fita daga irin wannan bala'i din. Ma'anar tauriya, abin da ake nufi tauriya, an yuqsada bi ibaratihi maqsudan sahihan laysa huwa kadiban bin nisba ilai. Za ka yi wata kalma ce wanda asalin a haƙiƙani haka kake, a haƙiƙani ƙarya ce, amma kuma a sahihance kuma ba ƙarya ba ce, ka nemi mafita ne. Wa in kana kadiban fi zahirin lafzi, duk da cewa a zahirin lafazin ƙarya ne. Yanzu misali Annabi Ibrahim da aka gan shi da matarsa ana so a ƙwace masa ita, aka ce, "Wace ce wannan?" Ya ce, "'Yar uwata ce." Yana nufin 'yar uwa a musulunci. Kaga ai ba 'yar uwarsa bace, matarsa ce, amma nufinsa 'yar uwa a musulunci. In a zahirin kalmar ne za ga kaman ƙarya ne, amma a nufin sa Annabi Ibrahim fa gaskiya ne, saboda duk wani musulmi dan uwanka ne, kuma a duk duniya ba shi da dan uwa sai mu ita kadai, ba musulmi a duk duniya lokacin daga shi sai ita. Wa bin nisba ila ma yafhamuhu al-mukhatab, wanda kuma kake magana da shi kuma zai fahimci hakan kake nufi. Walau taraka tauriya, da zaka ban tauriya, wa atlaqa ibaratul kadhib, kai ƙaryan ma ba yadda ka iya sai kai ƙarya, falaysa bi haramin fi hadha al-hal, ba haram ba ne a wannan lokaci din, bina'an ala al-hadith sabiq, saboda wancan hadisi da muka faɗa, wal wara'u al wuqufu inda tauriya. Amma abin da yafi, kar ka faɗi ƙaryan balo balo, ka dan yi wani jirwaye mai kaman wanka, ka dan yi kwane kwane, ka gaya musu abin da ba za su gane me kake nufi ba. To, ga lokaci ya tafi, ga kuma cikaton magana din, dan wannan al-ma'arid din. To mu dan karanta shi, na ga za mu iya gama shi ba. Na'am, na'am, Malam Mustafa. Fil ma'arid manduha.
في المعاريض مندوحة.
Na'am.
فإن اضطر المرء للكذب لدرء مفسدة أو جلب مصلحة استعاض عن ذلك بالتورية والتعريض بأن يقول كلاما يحتمل وجهين، وهذا الذي فعله أبو الأنبياء إبراهيم عليه السلام في كذباته الثلاث. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم يكذب إبراهيم النبي عليه السلام قط إلا ثلاث كذبات، ثنتين في ذات الله، قوله إني سقيم، وقوله بل فعله كبيرهم هذا، وواحدة في شأن سارة، فإنه قدم أرض جبار ومعه سارة، وكانت أحسن الناس، فقال لها: إن هذا الجبار إن يعلم أنك امرأتي يغلبني عليك، فإن سألك فأخبريه أنك أختي، فإنك أختي في الإسلام، فإني لا أعلم في الأرض مسلما غيري وغيرك. فما فعله الخليل عليه السلام لم يكن كذبا، وإنما كان تعريضا وتورية، فلا مؤاخذة به ولا تنتفي العصمة بدوره.
Na'am, wannan fil ma'aridi manduha, wannan ibara ce, ma'ana ka yi kalmar da za ka kawar da hankalin mutane a abin da kake nufi ta yadda ba za su gane ba, amma kai saɓanin abin da ka faɗa kake nufi. Manduhatun, wannan ƙofa ce mai faɗi, akwai mafita a cikinta. In aka zo ka samu kalmomi da za ka faɗa wanda za su ɗauki wancan, za su ɗauki wancan, don ka samu mafita. Kaman tauriya ce, kaman tauriya ce al-ma'arif din, kaman tauriya ce. Wannan magana ce ta Sayyidina Umar, magana ce ta Sayyidina Umar, yake cewa amma fil ma'aridi ma yakfil muslim. In dai zaka ke yin ta'aridi, kai ma'arid, kai kalman da zai bijirar da wanda ke so zalunce ka, ka faɗi kalmar da ba zai gane ba, ka dulmiyar da shi ko ka shashantar da shi, to wannan yakfil muslimul kadhib, ta ishi musulmi ba yayi ƙarya ba. Haka Amr ibn al-Husayn shi ma yake cewa inna fil ma'arid lamanduhatun anil kadhibi. Ai irin wannan kai magana da zaka shashantar da mutum ya kasa gane kai ne ko ba kai ba a lokacin da zai zalunce ka, lamanduhatun anil kadhibi, lalle wannan mafita ce daga ƙarya. Faɗi ne, sauyalwa ce Ubangiji ya baka daga yin ƙarya. To shine malam yake ci gaba da sharhi, fa in tarra al mar'u lil kadhibi, da mutum zai buƙaci ƙarya dole sai yayi, li dar'i mafsadatin, dan ya tunkuɗa barnan da za ta same shi, aw jalbi maslahatin, ko ya kawo wani amfani a kansa.
Ista'ada an zalika bitauriya, sai ya karkace ya dawo yayi tauriya, wa ta'rid, da kuma ta'ridi. Mun faɗi ta'ridi ko? Shine ka shashantar da mutum da maganan da zahirinta haka ne, batininta ba, zahirinta ba haka ba ne ko, amma batininta ka san me kake nufi. Bi an yaqula kalaman yahtamilu wajhaini, ka faɗi maganan da take da harshen damo. Wa hadha alladhi fa'alahu, wannan abun da Abul Anbiya Ibrahim, Annabi Ibrahim ya aikata, fi kadibatin salat, a cikin ƙarerayi guda uku, ba ƙarerayi ba ne, sunansu ne za a faɗe su haka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lan yakdhib Ibrahim annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa Annabi Ibrahim bai yi ƙarya ba, qattu, ko sau ɗaya bai yi ƙarya ba, illa salatu kadibat, sai dai guda uku, sai guda uku, salatu kadibat. Sintaini fi zatillah, guda biyu dukkansu game da kare mutuncin Ubangiji ne, wanda Ubangiji ta shafa kai tsaye. Ga sunan, ya ce inni saqimun. Lokacin da aka ce tashi mu tafi bautan gumaka, sai ya ce inni saqimun, ba ni da lafiya. Me yake nufi? Zuciyata tana jin rashin lafiya a ce za ta je ta bauta gumaka. Ya yi ko bai yi ba? A ce wallahi, ya ce ba ni da lafiya. A da gaske ne bai da lafiya, zuciyarsa za ta yadda? Ai ana faɗan ma da aka yi ma zuciyarsa ta kamu da rashin lafiya, a ce je ka bauta gunki. Sai ce inni saqimun. Wa qawluhu bal fa'alahu kabiruhum hadha, da kuma faɗansa lokacin da an addabe su da bautan gumaka, sai saro gumaka ake yi guda 300 da wani abu, ya tafi ya je sassa da matsiyata gaba ɗaya, bar babban su. Aka ce ai yaron nan yana zagin su, waye aikin nan? Man fa'ala hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun, fas'aluhu in kanu yantiqun. Wannan katan cikin su ne yayi, gashi nan da ido kuru-kuru, ku tambaye shi in yana magana. Kuma da gaske wannan katon ne yayi? Ai abin da yake nufi, a dukkan gumaka 300 da wani abu ɗin nan, babu wanda na fi jin haushi sai wannan babban su, shi ya jawo ma na zo na sassa da sauran. Ku tambaye shi, ya yi ko bai yi ba? Da Allah, in akwai gumaka 50, a cikinsu akwai katuwa, za ka fi jin haushi? Ya ce to kabiruhum ɗin nan shi na fi jin haushi, shi ya jawo musu, shi ya aikata musu wannan abu. Idan wani ya jawo aka yi abu, kamar shi ya sa ka, shi ya jefa ka cikin abun ko? Abun ya faru, za a ce wane ne ya jefa ka ciki, kuma da gaske shi ya jefa ka? Ba shi ya jefa ka ba. Sai Annabi Ibrahim ce kabiruhum, katan gunkin nan shi ya jefa su ciki. Bal fa'alahu kabiruhum hadha. To wannan shine, kaga wa'annan duka kare haƙƙin Ubangiji ne fi zati Allah tabaraka wa ta'ala. Wa wahidatun, guda ɗaya kuma fi sha'ani Sara, game da sha'anin Saratu ne. Fa innahu qadima ardi jabbari, ya zo ardi jabbarin, ya zo garin wani azzalimi. Wa ma'ahu Sara, yana tare da matarsa Saratu. Wa kanat ahsanun nas, tafi kowa kyau a garin, babu wanda ya fita kyau. Wannan sarkin kuma kyawawan mata yake zuwa ya ƙwace, in matarka kyakkyawa ce sai ya ƙwace ta ko. Fa akhbara bihi, menene wajen ne? Fa qala laha, sai ke cewa inna hadha aljabbar, lalle inna hadha aljabbara, wannan matsiyacin sarkin azzalimin, in ya alamu annaki imra'ati, in ya san ke matata ce, yuglibuni alaik, zai ƙwace min ke, zai rinjaye ni akan ki. Fa in sa'alaki, in ya tambaye ki, fa akbirihi annaki ukti, ki ce masa ke yar uwata ce. Fa innaki ukti fil Islam. Sai ya mata sharhi dan ta gane me ake nufi, kar ta ce zan yi ƙarya, zan yi kaza. Ce domin ke yar uwata ce a musulunci. Fa inni la a'lamu fil ardi musliman ghairi wa ghairiki, domin a duniyar nan ba wani musulmi a yanzu daga ni sai ke. Saboda ki ce ke yar uwata ce kawai, ki shiru. Haka kuma aka yi, ya je ya ce ai wannan yar uwata ce. Wannan sarkin ya ce a kawo masa ita. Aka kawo masa ita, duk da ya ce yar uwarsa ne ma, sai kawai soyayya da abin nan da sha'awa ta kama shi, in ya zo zai taba ta sai hannunsa ya makale, sai a yi kaza, sai a yi kaza, kamar dai da ake ta faɗa a ciki. Allah ya tserar da su daga wannan sharrin din. Fama fa'alahu al-khalil, abin da Annabi Ibrahim ya aikata, lam yakun kadiban, wannan ba ƙarya ba ne. Wa inna ma kana ta'ridan wa tauriya, wannan tauriya ce, yayi yan dabarbaru ne da kalmomin da za a fahimci gaskiyarsa, kuma tabbas gaskiyar ne, amma ma'ananta ba haka take nufi ba, ko zahirinta kai ba haka take nufi ba, ma'anan ne shi ya san me take nufi a cikin zuciyarsa. Fala yu'akhadhu bihi, wannan fala mu'akhadhata bihi, Allah ba zai kama shi a kansa ba. Wala tantafil isma bi sudurihi. Wa kadhalika qawlu Rumaisa. Na'am.
وكذلك قول الرميصاء لما مات ولدها: هدأت نفسه، وأرجو أن يكون قد استراح، وظن أنها صادقة، بينما أرادت أنه مات. ولما علم النبي صلى الله عليه وسلم بذلك لم ينكر عليها ولم يأمرها بالتوبة.
Wannan baiwar Allah ta yi wata kalma ita ma ta tauriya ko kuma ta ta'aridi, kalma ce wanda zahirinta ba haka ba ne, amma kuma lalle in ka bibiye ma'anarta zaka samu haka ne. Ta yi kamar ƙarya za a ce. Wannan Rumaisa lokacin da ɗanta ya rasu aka ce, ya jikin ɗanki? Sai take ce hada nafsuhu, a ai jiki ya yi sauƙi. Ba muna faɗa ba mu ma muna faɗa idan an yi rasuwa, ya jikin wane? Ca jiki yanzu kan ya warware, jiki ya yi sauƙi. Ana nufin me? Ya rasu. Wa arju an yakuna qad istaraha, tace kuma ina fatan gaskiya ya huta yanzu kam, ina fatan ya huta. Annabi da ya ji wannan kalmomin, wa dhanna annaha sadiqatun bainama arada annahu mata, tana nufin ya rasu ne, tana nufin ya rasu. Walamma alima nabi bi zalika, da annabi ya gane tana nufin ya rasu ne, lam yunkir alaiha, bai ce me yasa kika faɗi wannan kalmar ba, me yasa kaza ba. Walam ya amurha bit tauba, bai ce ki je ki tuba kin yi ƙarya ba, saboda akwai uzurin da in ta ce ya rasu kai tsaye akwai inda za su samu damuwa, za a samu kaza, sai ta faɗa, annabi ne kaɗai zai gane me ta faɗa. Kamar yadda muke faɗa a ce wani kan ai ya huta, me ake nufi ya huta? Ya rasu, ya rasu. Allah ka mana mai kyau, Allah karɓi ayyukanmu, Allah ka yafe mana kurakurai. Insha Allah sati na gaba za mu tashi asabaru, haƙuri. Za mu ga muhimmancin haƙuri. Haƙuri kuma ya kasu kashi kashi. Insha Allah da wani sati shine za mu tashi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.